Ina masu siyan anko da masu haɗa lefe da masu siyan kayan sallah, to maza maza ku garzayo shagon Tahir Investment. Da baka labari, ai wanda ka bayar.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Tabbas, da gani babu tambaya, gani ya kori ji. Tahir Investment sun tsara sa'a gurin samowa da jama'a kayayyaki na more rayuwa, musamman shaddoji. Sannan kuma wajen samun yadiddika duk ba a bar su a baya ba.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Zahiri. Illa dai kawai makiya ne, ɗan hassada wanda suke nufina da sharri, kuma in Allah ya yarda sai dai sharrin ya koma musu kansu. Amma ni lafiya ta ƙalau, alhamdulillah. Hasali ma ina ƙasar Nijar, na dawo nan, wata masoyiya ta turo min da hoton daga Saudiya. Ta turo min shi. Hankalinta a tashe, na kalla ne dariya, na ce to ki kwantar da hankalinki, ni lafiya ta ƙalau. Yanzu ma daga tafiya na dawo. Don haka wannan zance ƙarya ne.
Babu shi.
Babu shi, babu dalilinsa.
To kun ji amsar da baba ya faɗa. Baba ya ce ƙalau yake shi, ko daidai da ciwon kai ma baya damunsa. Ƙalau yake cikin ƙoshin lafiya ala kulli halin. Sai magana ta biyu, an ce Hamisu Breaker mawaƙi ya baka kyautar naira miliyan 2. Ya abin yake?
Hamisu yarona ne kuma yana ganin mutunci na, ina ganin mutuncinsa. Amma zance.
Ina masu siyan anko da masu haɗa lefe da masu siyan kayan sallah, to maza maza ku garzayo shagon Tahir Investment. Da baka labari, ai wanda ka bayar.
Tahir Investment.
Wurin kayan zamani.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni na ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai, ya iska ne sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.